Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Bana cikin wata matsala. Ya ce to shikenan, yanzu menene dalilin ki na sai da gida? Ta ce matsala gare ni, kuma na san in na ce ka bani ba bani za ka yi ba, don haka gara na sai da kadara ta. Gara na sai da kadara ta. Ya ce wacce irin matsala ce? Ta yi shiru tana son ta tuno me za ta ce. Ya sake tambayar ta. Ta ce zan je ne dama dai wani likita zan gani a Indiya saboda matsalar haihuwa ta. Dan na ga wata mai irin matsala ta kuma ta haihu. Na gane in na ce zan tambaye ka ba yarda za ka yi ba, cewa za ka yi ina ne ba mu je ba, an ce ba zan haihu ba. Ya dube ta cike da zargi sannan ya ce ki bari zan shirya mu je tare. Ta ɗan zaro idanu, ni dai ka bar shi kawai in je ni kaɗai. Tun da kaga kai baka da wata matsala. Ya miƙe yana cewa Jummai, waɗannan sabbin halayen da kika ɗauka sam ba zan ɗauke su ba. Tun da kika bar gidan nan har kwana 2 baki gidan danginki baki gidan dangina. Zuciyata ta soma zargin ki, kin canza layi. Sakamakon yawon da ƙawayen banza, to ba za ki je ba, kuma kada in ji kin sai da wannan gidan. Ta ce ai ba gidanka ba ne. Ya ce to shikenan, amma ki sani halayenki sun gundure ni. Ba ki zaman gida, ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba, kullum sai shegen yawo. Ni kaina yaushe rabon da ki shigo ɗakina, ko da kin zo ba ki iya tsinana min komai, sai dai ki min jugum kina tunani. Don haka ni ba ƙarfe ba ne, ina da buƙatar kulawa. Aisha tana makaranta, ke kuma ba ki da lokaci na. Ta dube shi a hasale, to ka ɗauki mataki mana. Ya fita yana faɗin shikenan zan ɗauka. Gidan su Hadiza ya nufa yau saboda yana son bin umarni. Sannan Hajiya Jummai ta ba shi haushi. Daga waje ya je ya tsaya ya aika kiranta. Hajiya Lanti ta ce maza a buɗe mishi ƙofar falo ya shiga. Hadiza kuwa murna tamkar me, don tana bala'in son shi. Ba wata hira suka yi ba, bayan gaisuwa ya ce mata shi fa ya zo ne ya bata haƙuri ta nemi miji kawai. Nan ta soma kuka tare da roƙon shi, ya ce mata shikenan, sai dai fa ta sani yana da mata har biyu kuma suna zaman lafiya, don haka kada ta yi ƙoƙarin rusa mishi tsarin gida. Ta ce insha Allah. Nan dai suka yi sallama ya tafi. Tun daga ranar bai sake zuwa ba, sai dai yakan kira ta a waya kafin wani lokaci labari ya watsu cikin dangi. Nafisa ma bata so ba, don gaskiya tana ganin za a ƙwari Aisha ne tunda duk cikinsu ita ce ƙaramar yarinya. Haka ma su Anti Fatima suke cewa. Shi ko da ya tuno cewa bai sanar da iyalan shi ba, duk sai ya damu, musamman Hajiya Jummai yanda ta ɗaga hankalinta lokacin auren shi da Aisha. Amma dan Aisha ya san ba za ta damu ba tunda ita yarinya ce, sannan baya tunanin ta ma san menene ma auren, don haka bai damu ba. Sai dai yana tunanin ya zai tunkari iyayenta da batun auren shi. Ko mai furen zai kawo a ran shi in ya ji batun auren? Kullum yakan yi wa kanshi wannan tambayar. Hajiya Kadi ce ta jiyo zancen auren a gari. Jin wannan babban labari daga gidan mitin ɗinsu na gungun mata, ai ko gidanta bata je ba. Gurin Hajiya Jummai ta nufa, ta same ta zaune tana aikin gyaran kambunanta. Hajiya Kari ta ce, ke Aminiya, dama wata ta taso shine baki sanar da ni ba? Hajiya Jummai ta ce, zo zauna, dama ina neman ki. Kari ta ce, ki ce muna kukan targaɗe sai kuma ga karaya ta samu. Hajiya Jummai ba tare da damuwa ba, a zaton ta fa zancen hana zuwa Indiya ne, sai ta ce, ai kan batun nike neman ki. Wai ni zan mishi dabara sai kuma na rubuta ya hana tafiya yanzu, yaya kike gani za mu yi? Hajiya Kari ta ce, ke da Allah can, ba wannan zancen nake miki ba, ina miki zancen auren shi, ashe aure zai ƙara? Hajiya Jummai ta yi mutuwar tsohuwa a zaune. Kusan minti 5 Hajiya Kari ta girgiza ta sannan ta ce, Aminiya ta me kike tunani ne haka? Hajiya Jummai ta ma rasa ta cewa. Zufa ce kurum take keto mata duk kuwa da esin da ke ɗakin. Can ta ce, ko dai baki ji daidai ba Karima? Hajiya Kari ta ce, ki dai bincika. Ta suri jakarta tare da cewa sai na ji wayarki don jin gaskiyar lamarin. Ta fita ta bar aminiyarta cikin hawan jini. Inda Hajiya Karima ta bar Hajiya Jummai tana nan a gurin har ƙarfe 9 na dare. Ta rasa wanne irin tunani za ta yi. Wayarta ce ta shiga ruri, ashe mai gidan ne. Cikin ƙarfin hali ta miƙe. Ta same shi da laptop yana aikin shi. Ta shigo ta zauna. Jikinta ba laka ya dube ta. Jummai, ba ki jin daɗi ne? Ta ce shi ne dalilin kira na don ka san ko ina jin daɗi ko ba na ji? Ya ce a'a. Ta ce to yi maganar. Ya ce to dama kan batun aure ne da aka bani. Cikin cijewa ya yi magana. Ya ci gaba. Su Baba Alhaji Sunusi ne suka bani mata. Zaraf ta miƙe, kana nufin Hadiza? Ya ce ita. Ta yi wani guntun murmushi sannan ta ce Allah ya bada sa'a. Ta fita ya bi ta da kallo, ya san gatse ta yi da ta ce Allah ya bada sa'a. Ya lumshe idanu ya gama da nan saura Aisha, duk da baya jin ta ya san ita ba za ta ce komai ba.
Ranar ko rintsawa Hajiya Jummai bata yi ba, ta ma rasa me za ta yi ta ji sanyi. Ta san Hajiya Lanti kamar yunwa cikinta, duk cikin dangin mai gidan nata, ɓangaren mahaifin shi ba mafaɗaciya irinta. In ma asiri ne take takama da shi, ta san za su goga, don haka dolenta ta nutsu, kada ta yi saurin nuna za ta ɗauki wani mataki kan Hadiza. Ta sani su Hajiya Lanti lashe money ce, ta jima tana son ‘yarta Hadiza ta auri Alhaji Sadiq don dukiyarsa. Wannan lokacin bata damu da cewar ‘yar ta mutu ko ta yi rai ba. In har za su samu kuɗi, Hajiya Lanti gogaggiya ce. Ita ce mace mai faɗa a ji cikin matan Alhaji Sunusi. Kusan ita ce ke juya gidan son ranta. Ta taɓa jin labarinta a gurin boka na kan dutse. Lokacin da ta je buƙatar mallakar mijinta a hannu, boka na kan dutse ya shaida mata cewa wata mata Hajiya Lanti ita ce mace mai tsananin sa'a wadda ta samu mallaka ta ƙarshe a gurin aljanunmu. Tun daga kanta har zuwa yau ba mu kuma ba da irin wannan mallakar ba. Ba ta samu matsala a gurin gano ko wace ce Hajiya Lanti ba, sai dai ta gano dangin mijinta ce, don haka ta haƙura da son su haɗa ƙawance da ita. Da irin waɗannan tunane-tunane ne gari ya waye mata. Ita ko Aisha bata ma san me ake ciki ba, suna ta fama da jarabawa da ke fuskanto su. Lokacin bikin Uncle bai fi saura sati 2 ba. Da yake Uncle bai ɗauki bikin da wani muhimmanci ba, ya yi ta zuwa gurin Aisha ya kai nawa, amma bai ce mata komai ba game da bikin nashi. Hasali ma shi mantawa yake yi da batun wani auren shi, bai ma san dalili ba. In dai yana tare da Aisha yakan manta da duk wasu lamura nashi, ballantana ma yanzu da ta mallaki abin kallo. Yana son ganin ta cikin kayan makaranta ko na zaman cikin makaranta, har dai a ce bata saka hijabi ba. Ƙirjinta yana mashi kyan kallo. Sirantakar ta ce kurum yake ganin matsala, sai dai yana son yadda take da tsawo. Dan tsayinta na sa shi jin alfahari kasancewarta matar shi. Yana son taɓa jikinta, sai dai yadda take ba shi girma na saka shi ya ji nauyinta. Wani daɗi yake ji duk lokacin da ya riƙe tafin hannunta. Ta tsaya mishi cikin zuciya kuma bai rufe mata ba, yana yawan shaida mata yanda yake jin ta cikin zuciyarsa, wanda ita kuma hakan yana saka ta jin daɗi har ma ta yi kewar shi in yayi kwanaki bai zo ba. Yau saura sati ɗaya bikin shi, ya yi dai ta maza ya kira abbanta a waya ya shaida mishi cewa an bashi mata. Wan mahaifin shi ya ci gaba da cewa, "Friend, wallahi ba da son raina zan yi auren nan ba, zan yi ne kawai don bani da yadda zan yi. Maganar ta biyo ta gurin hajiyarmu da alhajinmu ne." Abba ya ce, "Haba friend, ai ko kai ne ka gani kace kana so, koyi da sunna ne. Ina fatan dai Aisha bata ɗaga hankalinta ba, don ka san mata ba su da hankali. Yanzu sai ta ga cewa ita ba a yi mata daidai ba, bayan Allah ne da kanshi ya umarce mu." Uncle ya ce, "Ai ita baiwar Allah ce. Wallahi friend, tun da yarinyar nan ta zo gidana ko sau ɗaya ban taɓa ganin fushinta ba, kullum cikin fara'a take." Abba ya ce, "Alhamdulillah, sai mun zo insha Allah zan zo ɗaurin aure." Uncle ya ce, "To shikenan, sai ka zo kenan." Washe gari Sunday, Uncle gurin baby ya nufa. Suna zaune suna fuskantar juna, ta rasa dalili in tana kusa da Uncle sai ta samu kanta cikin wani yanayi da ba za ta iya cewa wani iri. Ya dube ta da murmushi, "Baby, kullum ƙara kyau da girma kike yi." Ta ce, "Ko dai tsawo?" Ya ce kin san cewa tsawonki yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son ki? Ta rufe fuska da dogayen tafukan hannunta sannan ta ce, "Wai da gaske kana so na?" Ya ce, "Sosai ma, kada ki ga yadda na ƙosa ku yi hutu wannan karan, domin na san yanzu kin san abin da ake yi a samu ciki ko?" Cikin cinya ta saka kanta sannan ta ce, "Ni ban sani ba fa." Ya ce, "To ai koya miki zan yi. Kina so?" Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Amma da ai kin ce in nuna miki. Kenan kin bincika kamar yadda na ce?" Kafin ta yi magana wayar shi ta soma ruri. Yana cirowa ya ga Hadiza ce. Bayan sun gaisa take cewa wai ƙawayenta za su zo amsar kuɗi gurinsa za su zo ko gurin abokan shi. Ya ce mata ba ko ɗaya, su gaya mata ko nawa ne sai ta yi mishi waya zai aiko a kawo mata. Ta ce shikenan. Ya dubi Aisha wadda zuciyarta ke son sanin wace ce Hadiza. Ya ce, "Baby, dama na zo ne da magana sai kuma na manta, kin san cewa in ina kusa da ke ina manta komai da komai ne." Ta yi ‘yar dariya tare da cewa, "Wace magana ce?" Ya ce, "Baby, mata aka bani." Ta kafa mishi idanu ko ƙiftawa wannan sannan ta ce, "Ban gane ba." Sai kuma ya samu kanshi da ɗari-ɗarin gaya mata. Sai dai dole ne ma ya daure ya sanar da ita saboda an ce magana zarar bunu ce kuma ya riga da ya furta. Ya ce, "Kin san Baba Alhaji Sunusi?" Ta girgiza kai, "Ban sani ba." Ya ce, "Kin san Hadiza?" Haushi ma hana ta magana ya yi. Kallon shi kawai take yi. Ya ce, "Ita ce aka bani. ‘Yar wan babanmu ce. Yau saura kwana 6 biki." Idanu Aisha ta zaro, saura kwana 6? Ta taɓe baki sannan ta miƙe tsaye tare da cewa, "Allah ya bada zaman lafiya." Ta nufi cikin makaranta, sam bai zaci hakan daga gare ta ba, ita ko gani ba ta yi, ta isa ɗakin su kan gado ta kwanta. Ga mamakinta sai kurum ta ji hawaye suna kwaranya a kan kumatunta. Wato ita Uncle za ya yi wa haka, wai an bashi mata kenan, ita ba son ta yake ba, dama bai wani damu da ita ba. Shikenan yanzu za ya daina gaya mata kalamai masu daɗi. Haba, ita ta sani In ba baya son ta ba, ai ba zai kasa kula ta. Bai taɓa neman ta ba. Haba, ya ci a ce tuntuni ma ta gano wannan matsala. Amma ba komai, ya je ya yi ta yin auren. Umma ta ce in bana gyara mishi shimfiɗa sai ya ƙara aure. Duk hutu sai ta gyara mishi ɗaki, amma hakan bai sa ya so ta ba. Tana cikin wannan halin su Samira suka shigo. Cikin sauri suka isa gurinta, nan suka shiga tambayar ta abin da yake damunta. Sun ruɗe ƙwarai domin ba su taɓa ganin Aisha Musti cikin wannan halin ba. Samira ta ce, "Aisha Musti, me ya same ki? Dan Allah tashi ki ji." Jin lallashin da suke mata ya saka ta kukan sosai. Bata iya cewa komai ba sai da ta yi mai isarta sannan ta share hawayenta. Samira ta ce, "Me ya same ki? Wane ne ya ɓata miki rai?" Ta ce, "Uncle ɗina ne." Amina ta ce, "Me ya yi miki?" Suka haɗa baki gurin cewa, "Uncle ɗinki da ke matuƙar ji da ke?" Ta ce, "Wai fa aure zai." Dariya ta kama su, idan zai yi aure ke ba abin murnar ki ba ne? Ta yi shiru, ita ta manta ma bata sanar da su cewa uncle mijinta ba ne. Don haka sai ta ce, "Ai ba za ku gane ba, duk yanda muke da uncle, wai a ce sai yau zai gaya min bikin shi, saura kwana 6, bayan duk sati sai ya zo, ni kun ji damuwata." Suka ce, "Ki mishi uzuri, kika sani ko abin ne ya zo mishi ba cikin shiri ba?" Ta ce, "Uhum." Daga nan bata sake cewa ƙala ba, domin ta gane ba za su fahimce ta ba. Tun daga ranar ba ta da sukuni, duk bayan awa ɗaya sai ta lissafa sauran kwanakin da suka rage na bikin uncle ɗin nata. Su ko su Samira mita suke mata kan cewa ta yi wa uncle ɗinta afuwa tare da bashi uzuri. Ita ko Amina cewa take ina ma ba lokacin makaranta ba ne su zo mata bikin har ma su ga antin tata, wato amaryar uncle ɗin nata. A cewar su ta yi dacen miji. Aisha kan ja tsaki tare da cewa Allah ya sutura ta zama antinta. Su kuma su ce dole ne tunda tana auren uncle ɗinta. Aisha kan yi tsaki ta yi shiru kurum. Shi ma uncle na shi gefen yana cikin damuwa, wato damuwar baby ita ce ta ɗaga hankalin shi. In ya tuna yadda ta wuce yana kiranta baby baby tamkar bata ji ba, haka ta yi. Dama baby tana fushi, ita ma kishi kenan gare ta, to me yasa ba ta kishi da Jummai sam? Ko da yaushe tunanin Aisha ke ran shi, tamkar ya ce ya fasa auren yake ji. Cikin haka aka shiga shagalin biki. Abba ya shigo Katsina ana gobe ɗaurin aure. Ka ji daren da ya hana mutum huɗu bacci. Aisha kwana ta yi sallah tare da addu'o'i, ta fi mai da hankali ne ga roƙon Allah ya rage mata kishi cikin zuciyarta. Jummai kuwa kwana ta yi neman mafita inda ta farka da mummunan ciwon kai. Hadiza kuwa ta kwana da farin cikin samun mijin nuna wa sa'a, ga kuɗi ga kwarjini. Shi kuwa uncle tunanin baby ne ya hana shi bacci, ya ƙosa gari ya waye ya je school ɗin gurinta shi da abbanta. Aisha ta farka damuwar da ɗan sauƙi, ta yi tunanin gara ta rungumi ƙaddara tunda auren babu fashi, sai dai matsalar ta ɗaya, dama uncle baya son ta. Takan ba kanta amsa da cewa eh, tunda gashi yayi wata a madadinta. Tana son samun nutsuwa ba don komai ba sai don jarrabawa da ke tunkaro su nan da satin da za su shiga. Ta sani ƙarƙari nan da sati 3 za su yi hutu, maimakon uncle ya bari sai sun yi hutun ya yi auren, sai kuma ta yi tsaki ta ce ita dai tana son cire batun auren nan na uncle daga zuciyarta. An ɗaura auren uncle da Hadiza da misalin ƙarfe 1:30 na ranar Asabar bayan an tashi daga sallah. Ko jiran walimar abokan nashi da suka shirya bai yi ba, ya ja Abba da cewa su zo su je wajen baby a makaranta. Abba ya ce, "A'a, ka bar ta kawai, ni yanzu zan ɗauki hanyar garinmu." Uncle ya ce, "Friend, dole mu je ka ganta, za ta ji daɗi saboda wancan hutun ban kai ta gida ba." Abba ya ce, "Shikenan, mu je." Suna kan hanya Nafisa ta kira shi tana cewa, "Brother, tun jiya nake son ganin ka." Ya ce, "Ga mu nan za mu je gurin mutuniyar taki ne makaranta." Nafisa ta ce, "Ku gaishe ta, sai ka dawo za mu haɗu." Shi ma yana son ganin ta. Tun bayan bikinta bai ganta ba. Sanda suka iso makarantar lokacin tana kwance, tun safiya yau gabanta ke mugun faɗuwa, musamman in ta tuna saura 'yan awanni a ɗaura auren uncle ɗinta. Lokacin da take zaton cewa lokacin ne ake ɗaura auren, sai ta samu kanta da kasa ko da zama ne saboda faɗuwar gaba. Tabbas dole ne a ce an zo yi wa duk matar da mijinta zai ƙara aure da na ƙirji. Dama haka ake ji. Kafin ta ba kanta amsa sai ga sallamar momi ɗin da ke kula da ɓangaren su ta ce, "Ta gidan uncle, ki zo in ji shi." Wani sabon takaici ta ji ya rufe ta. Ta ce, "Momi, ki ce mishi ba na jin daɗi, ba zan iya fitowa ba." Momi ta ce, "Da kin daure kin ɗan lallaɓa." Aisha ta ce, "Ki dai gaya mishi haka." Momi ta tafi tana cewa, "Za ki sa hankalin uncle ɗin naki ya tashi kenan." Da yake kun san yawancin malamai zuwa ɗaliban makarantar sun san shi, a duk lokacin da makarantar take buƙatar wani abu, da zarar ya samu labari zai ba da. Hakan nan tunda Aisha ta shiga wannan makarantar bai taɓa biyan school fees ɗinta ita kaɗai ba. Sai ya haɗa duk 'yan aji ya biya musu. Shi yasa Aisha Musi ta yi suna cikin makarantar ga ƙoƙari. Lokacin da Momi ta je musu da batun Aisha ba ta jin daɗi, sai hankalinsu ya tashi. Uncle ya ce, "Sosai ne? Me ya same ta?" Momi ta ce, "Da ɗan sauƙi." Abbanta ya ce, "Ki ce ta ɗan lallaɓo, abbanta ne." Ko da Momi ta shaida mata saƙon, da sauri ta tashi zaune tana cewa, "Su biyu ne?" Momi ta ce, "Eh." Aisha ta zura hijabi suka tafi, abbanta yana zaune, shi ko uncle yana tsaye ya kasa zama. Ta shigo da sallama suka amsa, uncle ya nufo gurinta yana cewa, "Baby, me ke faruwa da ke ne?" Bata ko kalle shi ba, Ta nufi abbanta tana cewa, "Abba na, yaushe ka zo?" Ya ce, "Jiya na zo, yanzun nan kuwa ina kan hanya ne, dama na zo ɗaurin auren friend ne." Take ta canza fuska tare da canza magana, ta ce, "Yaya Umma fa?" Ya ce, "Da tare za mu zo, sai kuma su Jafar ba su ji daɗin jikinsu ba." A ranta ta ce, "Lallai Umma, wato da auren uncle za ta zo." Ta ɗan taɓa baki sannan ta rusuna ta gaishe su. Suka amsa. Uncle ya sake tambayar ta me ya same ta, ta ce mura ce kuma ta samu sauƙi. Wayar shi ta yi ringing, ya ɗan fita don amsawa. A nan take zuciyar Aisha ta yanke mata hukuncin cewa amaryar tashi ce ta kira shi. Don haka sai ranta ya kuma ɓaci. Abanta ya kula, don haka ya ce, "Aisha, ki fa kwantar da hankalinki, ki kuma zauna lafiya da mai gidanki. Kada ki yi kishi irin na jahilan mata, ki yi kishi irin na matan annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na san kina da labarin yadda suka yi nasu kishin, kin ji ko?" Ta ce, "To Abba." Uncle ya dawo ciki, Abba ya miƙe yana cewa, "To ni zan yi harama fa." Ya fita, uncle ya dube ta. "Baby, na miki laifi ko?" Ta girgiza kai, "Ni ban ce ba." Ya ce, "Amma kin nuna baby. Kin kuma san halin da kika bar ni a ciki, ina ta kiranki kika yi banza da ni." Ta dube shi. Sannan ta sunkuyar da kai cikin zuciyarta ta ce, "Kai ma ka san kuwa halin da ka saka ni?" Amma a fili sai ta ce, "To ka yi haƙuri." Tausayinta ya ji ya ce, "Ki yi haƙuri ke ma baby, ban san cewa abin zai ɓata miki ranki ba, da ko da aka matsanta min auren nan da ban amince ba." Ta kalli fuskar shi. Nata ganin yana mata daɗin baki ne don ya lallashe ta, amma sai ta ce, "Saboda ni zaka ƙi koyi da manzon rahama?" Idanunsa suna kallon nata, ya girgiza kai sannan ya ce, "Shikenan, na gode, amma babu fara'a?" Ta yi ajiyar zuciya tare da lumshe idanu, sannan ta girgiza kai tare da cewa, "Kada ka damu, za ka samu wani lokaci." Ya fito tana biye da shi, sai yake tuhumar kanshi ko dai ya cutar da ita ne. Ita kuma zuciyarta ba za ta iya dariya ba, don haka ba ta jin cewa za ta iya yin wata fara'a. Ta leƙa abbanta a mazaunin kusa da na direba ta ce, "Ka gaida su Umma da su Jafar, insha Allah wannan hutun zan zo." Ya ce, "To shikenan, sai mun ganki." Ta kalli gefen uncle ta ɗaga mishi ‘yan yatsunta guda uku alamun bye bye. Ɗan murmushi kurum ya sannan ya furta da leɓensa a hankali, "Wai ‘yan rigima." Abba yana kallon sa amma ya tamkar bai san suna yi ba. Uncle ya ja mota suka tafi cike da takaici. Ta juya yanzu wato Abba, saboda shi ma ba wani son ta yake ba, ya fi son uncle, shine har da zuwa don a yi mata kishiya. Ya sani Umma ba za ta zo ba ko da lafiyar Jafar ƙalau, tunda ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Ai shi Aisha kenan. Hajiya Jummai kuwa duk da ƙoƙarin da ta yi don ta danne, amma hakan ya faskara. Duk wanda ya kalle ta ya san tana da matsala, wai don ma ƙawayenta sun saka ta a tsakiya suna tausarta. Mamakinta shine dama akwai ranar da za ta zo har ta kasa maganin kishiya da kuɗinta. Ashe lokaci yana zuwa da za ta zauna da kishiyoyi biyu su kwana su tashi a gadon mijinta. Lallai duniya mai juyi. Ta yi tsibbin, ta yi tsafin, ta ci nasarori, shin me yake shirin faruwa da ita ne? Waɗannan tunane-tunane su ne suka saka ta yin jigum, suke hana ta bacci, kuma suke barazanar saukar mata da ciwon zuciya, domin bata shirya ma zuwan wannan rana ba, sai dai tana da burin ɗaukar kowane irin mataki bari dai taro ya watse. Manyan mata ke. Bayan shagali amarya ta tare a gidanta, ko in ce a ɗakinta wanda ke nan cikin falon gidan Alhaji Sadiq. Da ɗakin na baƙi ne, amma yanzu an gyara ma baƙi wani. Amarya ta ci gayu ga tanadi kala-kala da aka yi don burge ango. Ta ɓangaren jiki an
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.